Warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda na yi alkawari, zan zo in yi bidiyo yadda ake editing ɗin photo. Wannan photon kenan, wannan da kake gani before and after kenan. So bayan mun yi editing da lokacin da kafin mun yi editing. So a wannan editing ɗin kana buƙatan application guda uku domin yin wannan aikin na editing. Da farko dai za ka je ka yi downloading ɗin Photo Room. Wannan application ɗin na Photo Room. To za ka yi downloading ɗin shi, daga baya kuma za ka zo ka ƙara yin downloading ɗin Lightroom, Adobe Lightroom wannan kenan. Shi ma za ka je ka yi downloading nashi. Daga nan kuma za ka yi downloading ɗin Adobe Photoshop Express, wannan shi ma za ka yi downloading ɗin shi. To da farko dai za mu shiga Lightroom namu ne. So za mu fara da Lightroom. In ka shiga Lightroom, already dama ka yi snapping ɗin picture ɗinka da wanda kake so ka yi editing a kansa. So bari mu jira Lightroom ɗin mu ya buɗe. So idan ka shiga Lightroom, za ka shigo inda aka saka wannan alaman na plus. Gashi nan za ka ga plus a photos ɗin nan. In ka shiga za ka danna wajen. Bayan ka danna gurin, fuska zai buɗe maka kamar haka, zai nuna maka cikin gallery ɗinka. So idan ya nuno maka cikin gallery ɗinka, sai ka zo ka zaɓi photon da za ka yi aiki da shi. So already mu bara mu yi editing ɗin wannan photon. Bari yanzu yana kan exporting ne, to ya gama exporting. So bari mu shiga ciki. Ka gani, ga nan photon. Already ka ga photon yanda yake. So za ka zo ka shiga kan nan inda aka saka preset ɗin nan, za ka danna wajen. Bayan ka danna gurin, so sai ka zaɓi color da ya maka. Ka gani ba? Color da ya maka. So amma ni zan yi amfani da wannan soft mix ɗin nan. So ka gan shi ba? So ka ga na shiga soft mix ɗin nan, ka ga yadda photon ya koma. So kuma ga in ka matse ka tsaya, ka ga yadda hoton yake asali. To ka ga yadda hoton ya koma, ya yi ƙara kyau. So sai bara mu yi saving ɗin photon. Bayan ka yi saving ɗin shi haka, sai ka zo ka nan gurin alaman share ɗin nan. To sai ka danna alaman share ɗin nan domin kai saving ɗin photon zuwa device. Kaga ga save to device. Ga save to device nan. To yanzu zai gama saving nashi zuwa device. To successfully ya gama saving ɗin photon zuwa device. To yanzu kuma abin da za mu yi, za mu je ne cikin photo a Adobe Photoshop Express, za mu buɗe shi shi ma. So gashi nan Adobe Photoshop Express ɗinmu yana nan kan buɗewa. So bayan Adobe Photoshop Express ɗinka ya buɗe, so za ka ga ga photon nan already. So sai ka ɗauko hoton da kake so ka yi editing ɗin. Bayan ka ɗauko hoton, gashi nan kamar yadda kake gani. To sai ka zo ka in photon ka kala ne, ya danganta da kalan photon da ka ɗauka a nan yanda za ka yi amfani da wannan effect ɗin. So amma ni yanzu zan yi amfani da wannan wanda aka ce masa duplet ɗin nan. So za na danna duplet ɗin nan, ka ga yadda photon ya ƙara kyau. So ka ga wancan color ɗin ya fita, ya zama normal color ɗin. To za ka iya zuwa kan light ɗin nan ma, in photon ka da duhu ka ƙara masa light. To ni light ɗin photo na hakan ma ya mun. So za ka zo kan color ɗin nan, wancan photon da kuke gani na editing ɗin shi ɗin nan. So ga color da na sa masa, za na ƙure color gaba ɗaya, ka ga yadda photon ya koma. Saboda zan yi amfani ne da wancan background ɗin shi ma mai ja, to ya kamata photon naka in kana so ka sa background yayi ja, to ya kamata photon naka ma ka maida shi dai kalan background ɗin. So nan effect ne, wa'annan effect ne in kana so ka yi amfani da su, amma ni yanzu ba zan yi amfani da su ba. Nan kuma za ka saka shape ne kaɗan. To sai nan kuma za ka saka color noise ne, irin noise da yake kan irin fuskan ka yana yana haka, shi ake kira da noise. So wannan kuma color corrector ne, shi ma za ka ɗan save kaɗan. To sai ka zo ka nan, gashi nan alaman dilute ɗin nan, sai ka danna dilute ɗin nan, zai saving successfully. So gashi na ya saving successfully zuwa gallery ɗinmu. So application na uku kuma da za ka yi amfani da shi, shi dole sai ka buɗe masa data, wato Photo Room. Ga Photo Room ɗinmu, gashi nan na shiga kamar yadda kake gani. So bari mu jira Photo Room ɗin ya buɗe. Sorry.
Maimakon in shiga Photo Room, me na shiga? Lightroom na shiga. Photo Room, Photo Room. So ga Photo Room ɗinmu nan. So ga Photo Room ɗinmu nan ya buɗe. In ya shigo, za ka zo ka danna inda aka sa "Start from photos" ɗin nan. Bayan ka danna shi, zai zo, zai nemo, zai shigo cikin gallery ka ne. Ka ga photon, sai mu danna kan shi. So shi amfanin Photo Room, zai erasing maka background ɗin ne. Kowanne kalan background ne zai erase ya bar maka photon. To ka ga yadda ya erasing ɗin background ɗin, ya bar photon kawai empty a nan. So ya ce mu yi updating ɗin Photo Room ɗin, da yake nawa ba updated one ba ne. So amma ni na bar shi, gashi nan. So gashi nan ana yana kan buɗewa. To za ka danna kan inda aka saka transparency ɗin nan. Wannan transparent ɗin nan shi za ka danna. In ka danna kan shi, zai loading kaɗan. So bayan ya loading kaɗan, za ka zo ka danna inda aka saka background ɗin nan. So bayan ka danna background ɗin nan, za ka zo ka danna kan images ɗin nan. Bayan ka danna images ɗin nan, background ɗin da na yi amfani da shi da shi za mu ƙara ɗauka. To gashi nan, sai ka zo ka nan. A nan akwai premium, sannan kuma akwai na kyauta. To za mu yi amfani da shi na kyautan ne gaba ɗaya, da yake ba mu yi subscribing ba. So kaga ga da yake jan color muka sa masa, jan background ne zai fi masa kyau. To bari mu gwada wannan mu gani. So ka gani kenan. So gashi nan ka gama da komai da komai, sai ka danna done ɗin nan. Bayan ka danna done ɗin nan, za ka danna alaman share ɗin nan, na alaman share, sai ka danna shi, sai ka danna maybe later nan. To bayan ka danna shi, zai kawo ka nan gurin. Kaga ga save to gallery nan, gashi nan save to gallery, sai ka danna save to gallery. To successfully ka gama editing ɗin wannan hoton. Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu amfana da wannan ilimi da muka samu. Thank you, na gode.